يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 15 ga watan ɗaya, watan Almuharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 24 ga watan 8, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Don yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 74, darasi na 74 a cikin wannan littafi, shafi na 493. An gani? To, a tarihin baya mun je wani yanki na tarihin Imam Abu Hanifa ko? Wato Annu'man. A yau ma muna tare da Abu Hanifatan Nu'man. Ana ganewa? Amma wannan karo malam ya ce wa madatun fadhatun min abqariyatihi wa zaka'ihi. Wasu irin walƙiyoyi za a ce, wa madat, abin da ya kaman flashin haka, wato tarihinsa ya kai girman da ba a iya shimfiɗo shi saboda yawa, amma a ɗan ba mu wasu haske, a ɗan haska mana mu ga wannan, to ga wani ma a ɗan haska, ana ganewa? To wasu walƙiya, walƙiya, walƙiya tana da jam'i? Eh? To ba za a ce walƙiyoyi ba, ai yare ne. Eh? To dai wasu haske faza ɗayan ɗaya na musamman min abkariyatihi, na me gwaninta irin ta Imamu Abu Hanifa. Za a ɗan haska mana wani ɓangare na gwanintarsa, wa zaka'ihi, da ƙwaƙwalwarsa. E, zaka'u, ƙwaƙwalwa mai amfani, ƙwaƙwalwa mai amfani, dan akwai waɗanda suna da ƙwaƙwalwa amma ta cuta. Ana ganewa? To nan ana magana ƙwaƙwalwar da ta amfani mai ƙwaƙwalwar, ƙwaƙwalwa mai amfani wadda ta ba da abin da ake so. To kana Abu Hanifatan Nu'umanu shadidar zabbi an hurumatillahi. An gani? Shi dai al'imamu Abu Hanifa ya kasance mai tsananin ba da kariya ne game dokokin Allah, ga addinin Allah. Yana da tsananin zabbu, kariya. Maganan za mu ji ta wani bambara kwai, saboda abu ne da ba mu saba da shi ba. Mutum ya kare addinin Allah, fa habba za dai 'yan siyasa, yawwa, mun saba kare su, amma addini yana shan wahala. To shi Imamu Abu Hanifa ya kasance shadidar zabbi an hurumatillahi, mai tsananin ba da kariya ne daga mai addinin Allah. Ka gane mala ya kawo wannan nukuta nukuta din ko dan ya nuna ma abin da yawa ya yanke maganan ne, amma tana da tsayi. Tawilar samti, mutum ne mai tsawon shiru, mai tsawon kame baki, da'imul fikiri, yana da tunani na tutur, yakan zauna ya yi ta tunani, ya yi ta tunani, ya yi ta tunani. Irin waɗannan mutanen su ne idan suka ɓantalo wani abu suka fito da shi, to za a ga abin da za a gani a ciki. Wanda wannan magana da ka ji an faɗa, ba da kariya ga addinin Allah. Mu idan an taɓa shaksiyanmu, mu aka zaga, sai inda ƙarfinmu ya ƙare, saboda an zage mu ko an ci mutuncinmu mu. Amma addinin Allah Kai ka ce baya da kowa. Ana ganewa? Kai ka ce addini baya da kowa. Kuma idan aka ci mutuncin addini, sawa'un Allah aka taɓo ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taɓo ko shi addinin ɗungurungum, za ka ji mun yi shiru. Musamman malam ka ɗauki 'yan boko, kowa yana taka tsantsan kada ya ce wani abu a siffanta shi da zafin addini. Ana ganewa? Eh, wai kare annabi shine zafin addini, kare addinin Allah wai shine zafin addini. Idan mu aka taɓa ɓaɓatu iri-iri, ko a taɓo siyasar mu, ko ba haka ba, ko a taɓo mai gidanmu. Wallahi jama'a, akwai mutanen da lokacin da aka ci mutuncin manzon Allah ɗin nan na ƙarshe ƙarshe na wajen Abdul Jabbar, tsit kake ji, tsit. Amma ka taɓo Buhari, ana ganewa? Saboda ya riga ya gigice. Idan mutum ya makance baya ganin daidan wani ko kuskuren wani, kawai abin da ya sa gaba shi ya sa, don haka zai tashi ya kare shi, ya ba shi kariya. Amma an taɓa annabi an ji shi gum, an taɓa addini an ji shi gum. Waɗanda suke taɓo annabi, idan ba mu sani ba mu san wannan, ana aiko su ne su jinjina nauyinmu, su ji wayya muke da musuluncin nan, mun bar shi ko da saura. To daga lokacin da aka taƙalo annabi aka ji mun yi shiru, an san cewa lokaci yayi da za a yi mana abin da ake so. Lokaci yayi. Ana ganewa ai. To idan ko aka samu wata sulla ita ce ta yi shiru, jama'a ce da yawa ta yi shiru, sai a gane cewa to yanzu kaso 80 a mace suke, yanzu aikin mu saura kaso 20 mu gama, mu ci gaba da biyo hanya da za mu da ƙarasa sauran kason. Wato duk a tarihin sama inda za mu tsaya kan wannan magana ta shi Imam Abu Yusuf, ɗaya daga cikin manyan almajiran shi Imamu Abu Hanifa, shi ya faɗi wannan magana, mu tsaya mu gane wai me yake nufi. Bari kada in yi karatun kafin karatu, mu je gaba. Dakala Abu Hanifa Nu'manu alal Imami Malik. Wata rana al-Imamu Abu Hanifa ya shigo wajen ɗan uwansa al-Imamu Malik, ɗan uwansa na addini, wa indahu sullatun min ashabihi. A lokacin da Imamu Malik yana tare da wani taro na ɗalibansa, yana cikin wata jama'a mai yawa cikin ɗalibansa. Falamma kharaja min indihi, a lokacin da Imamu Abu Hanifa ya gama abin da zai yi a wurin ya fita, iltafata Malikun ila julasa'ihi. Nan ne Imamu Malik ya juya zuwa ga abokan zamansa. Suwa kenan? Ɗaliban da ake karatu ko? Wakala ya ce, a tadaruna man haza? Jama'a, kun san wane ne wannan? Faƙalu la, sai suka ce a'a. Zamani ɗaya, lokaci ɗaya, almajiran Imamu Malik ba su san al'imamu Abu Hanifa ba. Ana ganewa? Abin ba zai bada mamaki ba, ko da unguwa ce ta saba, ba lalle bane a san shi. Domin ko yanzu idan ba albarkacin social media ba, malamai da yawa ba za ka san su ba. A ce ba rediyo, ba talabishin, wani sai dai ka gama tsalle-tsallenka, idan ka je inda yake sai ka natsu, ka san cewa lalle ka zo wajen baba. A kware kuwa a ilimi ba a ko shakka babu. To amma yanzu menene ake cewa, kafofin rakaɗi sun gama tallata duk wanda za su tallata, kowa an san shi. A wancan lokaci Imamu Abu Hanifa ya zo majalisin Imamu Malik, ya tambaya ce, kun san waye wannan? Suka ce a'a. Faƙala ya ce, hadha Nu'man ibn Thabit, wannan shine an-Nu'man ibn Thabit, wannan shine sunansa ko? Hadha alladhi law qala an hadhihi sariyati. Kun ga wannan mutum, da zai faɗi game da wannan ginshikin, wannan fila, da zai buɗe baki ya ce wannan fila innaha zahabun, wannan fila ta zinari ce. Yanzu wani ya ce maka wannan zinari ne, yaya? Ina jin da ka kalle sau ɗaya za ka kau da kai. Ƙaranci ka ce mai taɓaɓɓe, ko ba haka ba? Ce to da Imamu Abu Hanifa zai ce maka wannan sariya, wannan fila ɗin ka ganta, eh, inda zai ce maka zinari ne, to lahtajja lahu lima qala, lahtajja lima qala, Zai iya kafa ma hujjar da zaka gamsu cewa zinarin ne. Kun gane maganar sa? Allah ya ba shi ƙarfin me? Ƙarfin hujja. Allah ya ba shi ƙarfin harshe. Idan ya nuna wannan ya ce fari ne, za ku gwabza, ku gwabza, ku gwabza, za ka gaji ka bashi cewa lallai farin ne. Eh, saboda ƙarfin hujja za ka gamsu. Allah ya ba shi wannan. Don haka Imamu Malik ya nuna wa ɗalibansa wane ne Imamu Abu Hanifa. Ya ce inna wato ko lahatajja lima kala wala kharajat kazalika, kuma za a ƙare jayayyar wannan sariya din za ta fita cewa lalle zinarin ci. A haka za a ƙare maganar zinarin ci. To kaji, kaga a yau idan mutum yana malikiya, mutane suna nema su mai da mazahibul ulama kamar jam'iyyar siyasa. Idan mutum ya ce shi malikiya ya zaɓa, to fa duk wanda baya malikiya gani yake ma kamar ɓace yake. Idan mutum ya zaɓi shafi'iyya, wanda baya shafi'iyya fa gani yake ɓace yake. Kaga wannan kuskure ne ba ɗan gangane ba. Wannan ina zaune wani yana faɗa cewa ai shi Imamu Malik, wato Imamu Abu Hanifa ba faƙihi bane, bai da fiƙihu, ba faƙihi bane. Imamu Malik shine faƙihi. To da za ka faɗi wannan magana gaban Imamu Malik, da ka gane kayi kuskure, domin shi Imamu Malik ya san wane ne Imamu Abu Hanifa. Dan Bahaushe ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, shi ya san waye shi. Kwarai, ai ka ji abin da ya faɗa, ko ba ka ba? Kuma dai ƙarshe dai ƙarshen tika tika tik, shi Imamu Abu Hanifa shi ne malamin Imamu Malik. Amma mutum ya ɗaukaka a san shi, wannan ɗaukaka ta Allah ce. Ana ganewa ai. Za ka ga ƙaramin almajiri duk duniya ta san shi, manyan malamansa babu wanda ya san su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Ana ganewa? Da haka mutum ya duba Imamu Abu Hanifa ya ce wai ba faƙihi ba ne dan yana so ya kare mazhabarsa ta Imamu Malik, wannan ba daidai ba ne. Imamu Malik faƙihi ne kamar yadda Imamu Abu Hanifa faƙihi ne. Bal daga cikin fiƙihun Imamu Malik, daga cikin abin da ya farɗo ne daga cikin fiƙihu na Imamu Abu Hanifa. Don haka yana ganin mutuncin malaminsa. To kaji, ka san ɗalibai. To wannan kenan. Lam yakun al-imamu Malikun, haka ne ko, mubaligan fima wasafa bihi Aba Hanifata min quwwati hujja. Abinda Imamu Malik ya siffanta Imamu Abu Hanifa da shi na ƙarfin hujja yana iya gamsar da kai akan abin da yake so ko. Wannan siffantawa da Imamu Malik ya yi wa Imamu Abu Hanifa, lam yakun mubaligan, bai zurfafa ba, bai wuce makiɗi da rawa ba. Abin da ya faɗi haka yake. Ana ganewa? Ba wai ya faɗi ba ne kawai shaci faɗi, ya faɗi ne akan maganar haka take. Eh, ba wai mubalaga ba ce. To kaji, wa suratul badiha, haka ne ko? Da abin da Allah ya ba Imamu Abu Hanifa na suratul badiha, saurin kawo amsa. Shi ba kowa yake zuwa jayayya ba, irin jayayya nan da ake yi ta addini. Ko da ka san addini, idan baka da suratul badiha sai ka ji kunya. Eh, akwai waɗanda Allah ya yi su haka. Ai ko wajen fira kuke, akwai mutumin da ka gaya mai magana da ya baka amsa kamar dama tana ajiye, ya san zaka faɗi. Sur'atul badiha, wannan abu ne da Allah kan yi bawansa da shi. Wani da ka gasa mai magana zai gasa maka wadda tafi ta, kuma a zauna lafiya, a zauna daidai. Allah ya bashi sur'atul badiha, saurin kawo amsa. To haka Imamu Abu Hanifa yake. Wa tawaqqudu dhihin, da ainihin zabalbala na ƙwaƙwalwa. Ko in yaran na 'yan zamani, kwakwalwar shi tana kawo wuta. Kasa aka ke cewa wannan yaron kwakwalwar shi na kawo wuta, ko a ce tana ja. Ana ganewa ai. Wani fa idan ya tsaya da an ce meye kaza, kafin ka rufe baki ya faɗa. Eh, saboda na yaran naku ƙwaƙwalwa tana kawo wuta, bata dakushe ba. To shi Allah ya yi shi da me irin wannan ƙwaƙwalwa. Wa hiddatil khatir, Allah ya bashi kaifin basira, basira. Eh, faqad tafahat kutubu tarihi wa siyar bi akhbari mawaqifihi ma khusumihi fi ra'yi. Idan ka leƙa littafan tarihi da littafai na sira, tumbatse suke, suna cike da mawaƙifihi, irin matsayarsa, ma khusumihi, tare da abokan karawansa, fi ra'ayi. Imamu Abu Hanifa Ya sha karawa da bayin Allah daban-daban. Ana ganewa? Ya sha karawa da bayin Allah daban-daban wanda suka saba a ra'ayi. Wato malamai wata magana idan sun yi a littafi, idan baka yi musu adalci ka bibiyi magana ba ya ta faru, ba za ka san me ya faru suka faɗi haka ba. Misali Imamu abin nan Ibnu Taymiyya, kaga ya sha fama. Ya wannan littafin nashi me yake abin nan shi, me suke abin nan din shi, Tazkiyatun Nufus, littafi na nan na Ibnu Taymiyya ƙarami. Daga ciki abin da malamin ya yi ƙoƙarin kawo abrazu husumihi, fitattu ba duka ba, waɗanda suke husuma da Ibnu Taymiyya. Malam, idan ka ji sunan wani sai ka ji kunya. Ana ganewa? Ya ce min abrazi husumihi, fitattun masu faɗa da shi, sai ka ji sunan wane, sunan wane, sunan wane. To duk wanda ya saba husuma irin wannan, za ka ga yana da ƙwarewa a irin wannan rigima. To in za ku taimake shi, ku taimake shi kan rigimar nan ya ci gaba ya ta yi, don muna buƙatar irin waɗannan rigimammu waɗanda za su iya ja in ja na addini. Ya ana ganewa? Yanzu ka ɗauki bayan Allah abin nan ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Asadus Sunnah ya karrasa kanshi wajen rigima da 'yan bida'a. Ko da yaushe idan ka hau social media, su faɗa ya faɗa, in ma sun gayyace shi su faɗa ya faɗa. Malam Asadus Sunnah ba ƙaramin aiki yake ba, kuma irin wannan aikin nashi to idan bai yi shi ba za a zurma matasanmu da dama cikin rami. Don haka idan kana iya taimaka masa, ka taimaka masa a wannan aikin. Idan baka iyawa, kai masa addu'a, amma iyaka a ji muguwar magana daga bakinka game da shi. Ba yana hakan dan yana so ba ne. An fahimta ai? Ni na san Asadus Sunnah farin sani. Ana gane wannan? Na san shi farin sani. Wasu abubuwan da zai iya yi ba ni iya yi, ban ma da lokaci. Eh, ina wajen kokowa da masara. Eh, ato ban iyawa. Don haka abin da baka iyawa dan uwanka yana maka, sai ka gode masa, kai masa addu'a. Amma wasu mu suna cin mutunci. Bari ba mu ƙaramin takadiri. Ko zuwa gida na ɗebi wasu matasa biyu cikin satin nan, na sanya su a wani group na WhatsApp. Group ɗin 'yan Shi'a suka yi shi, tasowar ƙuran nan ta Abdul Jabbar suka yi wannan group. Akwai lokacin da na kai ƙarfe 2n dare ban yi bacci ba. Na ba ta fahimta. Duka amsa ake bayarwa, tattaunawa ce ake mai zafi akan aƙidun Shi'a da yadda suke kawo maganganu. Kai, daga cikin abin da suke faɗi hada algara'ib wal ajaib, wanda ni ban ma taɓa ji ba, amma duk an zuba a kwakwalen yaran nan suna zubowa. Kaga wannan group, to dai wanda baya da yawan shagulgula, abubuwa da yawa, shine zai iya bada amsa. Wani lokaci sai an tara magana ta fi magana 100 kaza kafin in sake hawa a kai. Ana ganewa? An yi nisa. Idan na scrolling na bi magana na, sai in duba wadda zan amsa in amsa, wadda ban iya amsa in batta. Domin me yasa? Akwai matasan mu a ciki, idan aka fi mu ƙarfin hujja za a rinjaye su. To tunda ni ba ni da lokacin da zan tare wannan faɗa, yanzu bari in tsinci mutum biyu ko uku waɗanda na yadda za su iya, a sa su a ciki a ci gaba da kafsawa. Wanda Allah ya so ya shirya da shi zai shirya. Jama'a, muna fahimta? Don haka aiki da shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi ba ƙaramin aiki ba ne. Wancan titsewa da kaga an yi, su Malam Abdulhamid da su Malam Alkasim Hotoro da sauran manyan malamanmu na sunna masu albarka, wannan aikin da kaga sun yi, malam, fa ba aiki ba ne kawai suka yi shi rana ɗaya. Aiki ne da sun daɗe suna yi, shiga nan, fita nan, leƙa nan. Ka zauna ka saurari mutum, ka gano sharrinsa, sannan ka gano daga ina ya ɗauko wannan magana, menene dalilinsa, ta ina za ka bi ka warware wannan shubuhar tasa. Malam, ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka wannan addini, wa akharuna yadribuna fil ardi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, aikin haka yake. Akwai abin da zai yiwu, akwai abin da muna ji muna gani ba zai yiwu ba. Shi yasa kake ganin da'awar mu ɓangaren Ahlus Sunna da'awa ce da take cike da nukusani, saboda asalin ma ba mu fitowa munazzamin, ba mu da tsari, fitowa kawai muke batsar. Su waɗancan akwai waɗanda suke ajiyewa a kan Facebook. Idan da za ka yi magana, na san group da yawa na 'yan Shi'a, Ko tsakar dare kai magana, za a baka amsa cikin ƙasa da minti 10. Idan wani ya tashi, wani zai zauna. Musamman za a aje mishi wannan system ɗin. Aikin shi a samu lokaci ya ɗauko ta tsiya ya turo. An fahimta ai? Ya ɗauko ta magana akan Ibnu Taymiyya ya jeho, ya ɗauko ta magana bayan lokaci kaza ya jeho. Idan wani ya bashi amsa, sai ya bashi amsa, sai su fara, sai su fara. Shi an aje shi ne akan wannan aikin. An jima wani zai canje shi, an jima can shi ma wani zai canje shi. Amma Ahlus sunna fa, eh malam, Ahlus sunna kyamara ma ba su iya sayi. Mu'uzamin mu kyamaran masallaci wanda za a riƙa ɗaukan karatun da ake a masallaci sai gagara. Yanzu a ce ma ka nemo karatuttukan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, eh, ko dai ka samu bidiyon da ga hoto ba magana, ko ba haka ba, ga kaza. Saboda me? Lokacin ba a zuba kuɗi a midiya ba. Yau mun yi asarar iliminsa, ya riga tafi da abunsa. Lokacin Sheikh Jafar, yanzu ba kame kame ake ba. Karatuttukan da Sheikh Jafar ya yi, kaso 10 ko kaso 1 babu. Ana ganewa ai? Ko kaso 1 babu, saboda ba a iya ɗauka abin da suke yi ba. Kwatsam ba su. Ka ce gara gara karatun Malam Albani, an ɗan ɗauki mai yawa, yake akwai tsarin ɗauka ɗin. A wancan lokacin da ake ɗauka ana tara karatukan nan, babu wanda ke da ilimin cewa bawan Allah nan kashe shi za a yi. Akwai mai wannan ilimi? Ba wanda ya san haka. Don menene? Gaibu ne. Wanda shi ne aka kashe Malam Ja'far, ya zo ya yi magana akan kisan Malam Ja'far, ashe shi ma yana bisa lagi. A wannan majalisi na taɓa yi mana wata magana, kuma kullum ina maimaitawa: in dai kai malamin sunna ne, kana da awar sunna, malam, ka faɗa abin da za ka faɗa kafin ran da za a tuntsurar da kai. Idan kaga an ƙyale ka, to baka da amfani ne. Ai akwai wanda suka fi waɗancan yin shuhura ko nufice, amma da yake ba su, an gano cewa ba su da amfani kuma ba su da haɗari. Ana ganewa ai? Waɗannan da aka kifar, malam, in ka gama zagaye zagayen ka, za ka ga ba kamar su. Kuma kowane yana da manufa da inda ya sa gaba. Inda an bashi ya kawo yau, malam, da an sha mamaki irin abin da zai dasa. Jama'a, muna fahimta? Don haka duk waɗannan abubuwa da kake ganin ana yi, 'yan Shi'a su kafa kaza, 'yan wannan su kafa kaza, 'yan wannan su kafa kaza, idan ba mu ɗin muna da wani tsari da zai kishiyanci tsarin nasu ba, to sai sun mana illa. Kuma ba za ka san yara sun shiga Shi'a ba sai yaushe ne nake ina jin ko makwabcina ne, ba dai nesa da ni ba, wani yana aikin ginin gida. Cikin masu aikin, malam, ba abin da ya sa sai kiɗe-kiɗen 'yan Shi'a. Yaro ƙarami, in ka ji irin kalaman da ake faɗi, Fatimatu Zahara, maganganu ga suna an riga wannan waƙa ita ce addinin. Aiki suke tukuru fiye da yadda baka tsammani. To kaji, Allah ya ba mu iko mu kiyaye. So don haka littafan tarihi suna cike da mawaƙif na Imamu Abu Hanifa da yadda yake kusuma da wanda suka saba masa a ra'ayi, wa munawihi fil aqida, da wanda suka kishiyance shi a wajen me? A wajen aqida. Yana da mawaƙif daban-daban, wato karawa daban-daban da waɗanda suka saba da shi. Idan an ce Imamu Abu Hanifa, sai ka ɗauka kamar wani mutum ne shiru. E, yana yin shiru, amma idan ba a taɓa addini ba. Amma idan aka taɓa addini, bakinsa yana buɗewa. Ana ganewa? Yawwa. Wa kulluha shawahidu ala sihhati ma na'atahu bihi al-Imam Malik min annahu law za'ama laka. Haka ne ko? Duka wannan gaba ɗaya shaidu ne da suke tabbatar da siffa na me? Gaskiyar abin da Imamu Malik ya siffanta shi da shi. Imamu Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, abin da ya siffanta Imamu Abu Hanifa da shi, to wannan zai, in ka bi tarihin, zai tabbatar maka ainihin gaskiyar maganan ko ingancin wannan magana. Lau za'ama, haka ne ko? Lauza, haka ne? Lau za'ama laka anna turaba alladhi bayna yadayka dhahab. Da Imamu Abu Hanifa zai ce maka ƙasan nan da take gaban ka zinari ce, ana ganewa? Lama wa sai aka illa an tuzina li hujjatihi, ba ka da makawa face ka miƙa wuya ga hujjarsa. Miƙa wuya za ka yi. Inda zai ce maka wannan ƙasa da ke gabanka ai zinari ne nan gabanka, to ƙarshe dole ka sallama mashi saboda ƙarfin hujja da Allah ya bashi. Wasu mutane fa ba wai suna da gaskiya ba ne, amma suna da baki ne. Ana ganewa? Suna da baki ne. Eh, in kana son gane wannan, ka kalli 'yan siyasa. Eh, Ka kalli 'yan siyasa, wani sai kai lakca wata guda, in ya zo ya lakca rana ɗaya rushe ka. Ba haka suke tsakaninsu ba, saboda harka ce ta baki. Wa an tusallima li da'awahu, ƙarshe dole ka miƙa ma da'awarsa wuya. Idan Imamu Abu Hanifa ya ce ƙasar nan ta gabanka zinari ce, dole ka sallama. Don wasu Allah ya ba su baki, ko in yi na yaran, wasu Allah ya ba su turanci, amma ba na kare addini ba. Ana ganewa?
Na'am.
Wasu Allah ya ba su turanci, amma ba na kare addininsu ba. Waɗancan mutane in wani abu ya taso, malam, a zo a yi ta zuba turanci, dole ku yarda da abin da suke so ku yarda da shi. Amma mu fa, a turancin mu ba na yake ba. Allah ya sauwake. Bala ya ce fa kaifa idza kana yunadilu anil haqqi wa yujadilu min ajlihi. Bala ya ce ban labari, idan Imamu Abu Hanifa ya dubi wannan fila ya ce zinari ce, alhali ba zinarin ba ce, ya gamsar da kai da ƙarfin hujja. Ya duba ƙasa da ke gabanka ya ce zinari ce, alhali ba zinarin ba ce, ya yi amfani da hujja ya gamsar da kai. To ina ga wannan irin mutum ya tsaya wa gaskiya? Ana fahimta? Idan ya tsaya kan abin da ba haka ba kuma ya gamsar da kai kuma ka gamsu, malam, da ya tsaya kare gaskiya, to gaskiya ta samu gata. Eh, gaskiya ta samu me? Ta samu gata. Eh, to bari mu kawo misali. Malacin min zalika, yana daga ciki, anna rajulan min ahlil Kufa. Kai daga kaji an yi Kufa Kufa, ka san me akai? Shi'a. Wani mutum daga cikin mutanen Kufa, adallahu Allah, wanda Allah ya batar da shi. Shi'a addinin sharri, eh, addinin kage, addinin kasafi, addinin yarfe. Shi'a ba, Allah ya raba mu da Shi'a, Allah ya tsare mu. Wani mutum daga cikin mutanen Kufa wanda Allah ya batar da shi, wa kana za qadarin fi uyuni ba'din nasi, ya kasance yana da ɗan girma girma a idanun wasu mutane, kaga ba duka ba ko? Shi wannan mutum, wa sahiba kalimatin masmu'atin ladaihim, yana cikin waɗanda suke da kalmar da ake saurare. Idan an ga maganar su, akan tsaya a bi maganar. E, in sun faɗa ana ji. Mutum ne da ya samu ta cewa. Wa kana rajulu yaz'umu lin-nasi fi ma yaz'umuhu, wannan mutum yana rayawa cikin abin da yake rayawa, yana barbadawa, lahum, gasuwa ga su mutanen, anna Uthman ibn Affan, cewa Uthman dan Affan sirikin manzon Allah, kana yahudiyan fi aslihi, cewa asali Uthmanu ba yahude ne. Ka ji fa, wanda Usmanu mafi yawan mutanen Makka yan uwansa ne. Kwarai kuwa, duk sahabbai ba wanda ya kai Usman dangi. Don haka ma lokacin mulkin sa, duk wanda ya nada za ka samu dan uwansa ne na dangin uwa ko dangin uba. Sai masu suka suna cewa yana ba yan uwansa mukamai. To duk musulunci kana iya nada dan uwanka mukami mana, inda zai yi aikin da ya kamata. Allah ya gyara zukatanmu. To shi wannan mutum yana barbadawa tsakanin mutane, yana ta yin ƙarya cewa Usmanu dan Affan ba Yahude ne, wa annahu dhalla ala yahudiyatihi ba'da al-islam aidan. Kai bugu da ƙari ma na ƙaryar wannan mutum cewa Usmanu dan Affan ya ci gaba da addinin Yahudanci har ma bayan ya musulunta. Ya dai musulunta a baki, amma dai ba Yahude ne a zuciya. Wannan shine abin da yake yadawa. Falamma sami'a Abu Hanifa ta maqalatahu hadhihi, a lokacin da Imamu Abu Hanifa ya ji wannan magana, ana ganewa? Imamu Abu Hanifa bai ga Usman na Affan ba, amma da ya ji wannan magana, maza ilaihi, aiko sai ya je wajen wannan mutum takakkiya, ya yi masa haggida. Waƙala, yana zuwa ya ce, laqad ji'tuka khatiban ibnataka fulana li ahadi ashabi. Shi bawan Allah, neman aure na zo wajenka, na zo neman auren ɗiyarka, ina nema wa ɗaya daga cikin almajiraina. Ana ganewa? A tutun daga mutumin da yake da bayani yana yadawa a gari cewa Usman na Affan ba Yahude ne, a yi ajiye auro ɗiyarsa. Nan take Imamu Abu Hanifa ya tunkari gidansa, ya ce, na zo neman auren yarka, muna buƙatar ya a wurinka, kuma ɗaya daga cikin almajirai na shi ke son yarinyar.
Faƙala ya ce ahlan bika wa marhaban, ina maraba da kai malam. Inna mithlaka la turaddu lahu haja ya Aba Hanifa. Mutum irin ka, ka san munafukai akwai daɗin baki. Eh, munafiki, munafiki bala'i ne. Malam, ko zamantakewa kake yi, mutumin da yake zuwa maka da fiska biyu ya fi baka wahala a rayuwa. Wanda za ka amince mawa ku zauna da shi, ku tattauna matsalolinka da na gidanka da na kaza, ya baka shawara, ashe mutumin nan bai tare da kai. Eh, idan kana kallon irin waɗannan mutanen, ƙarshe kai wa kowa hukunci munafuki ne. Ya zama baka yarda da kowa ba har matarka. To da wanda ya sha wuya ya sha wuya. Eh, to kaji. Don haka yake cewa irinka idan sun kawo buƙata ba a maida su, ba a ƙi. Gafata malam, walakin manil khatib? To gafata malam, a faɗa mani sirikin nawa. Ana ganewa? Waye surikin nawa? Wa ke neman ɗiyartawa? Faƙala ya ce rajulun mausumun baina qaumihi bi sharafi wal gina. Wani mutum ne da ake siffanta shi cikin mutanensa, Allah ya hore masa daraja, Allah ya ba shi ɗaukaka, sannan Allah ya ba shi wadata. Ai kaga bai faɗi sunan shi ba, ya ce rajulu kawai, wani mutum wanda ya siffanta da ɗaukaka, sannan ga dukiya Allah ya hore mai, sakhiyul yadi, ga kyauta. Eh, mutum ne mai kyauta, mabasutul kafi, tafinsa a buɗe yake, ya ba wannan ya ba wannan. Ana ganewa? Eh, kaji yadda mutumin yake. Hafizul likitabillahi jalla wa, ya haddace alqur'ani tas, mahaddacin alqur'ani ne. Eh, ɗaya ne daga cikin mahaddata alarammomi, ya san qur'ani. Ya qumu laila kullahu min raka'atin, idan ya tashi qiyamul laili tun a raka'a farko, ana ganewa? Eh, tun a raka'a farko sai daren ya ƙare, yana zuba ƙira'a, yana zuba sallah. Malam, akwai mazaje. Kathirul buka'i min khawfillahi ta'ala, mutum ne mai yawan kuka saboda tsoron Allah. Ka ko mai jin tsoron Allah ai ba zai cuci ɗiyarka ba ko? Ana gane magana? Eh, faƙalar rajul, nan take wannan mutum sai ya ce bakhin bakhin. To kaji, madalla madalla, kai abu yayi kyau, shiri yayi, hasbuka ya Aba Hanifa, tsaya haka, tsaya haka. Inna ba'da ma zakartahu min sifatil khatibi, wani dan bantale da ka faɗi, ba ma duka abin da na ji daga wurinka ba, ai bai gama ba, dakatar da shi ko? To iya abin da na ji shi ma ba duka ba, wani yanki daga ciki, ya ja'aluhu kufu'an li binti amirul mu'minin, ai ya isa a aura mai yar gidan sarkin musulmi ma ba 'yata ba. Ana ganewa? Daga cikin abin da ka ambata na me, na nagarta, na qualities na wannan mai neman aure, wani yanki kadai ya isa ya cancantar da shi ya auri 'yar gidan sarkin musulmi, bare ma 'yata. Kai wane ne wannan? Faƙala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce ghaira anna fihi khaslatan, haka ne ko? La budda min an taqifa alaiha. Ya ce kai, sai dai ba zan ɓoye maka batun da aure za a yi, yana da wani hali guda ya kamata a ce ka sani. Ana ganewa? Mutumin nan da na kawo maka yana da wani hali guda ya kamata ka san cewa yana da shi. Idan za a iya a yi, idan ba za a iya ba mu yi mai mu haƙura. Kale ya ce wa mahiya, to wace matsala ce? Kale ya ce innahu yahudiyun. Eh, mutumin da na kawo mutumin kirki na, amma ba Yahudi. Fantafada rajulu wa qala yahudiyun. Mutumin nan nan take yayi turus, ya ce kai ba Yahude, ana ganewa? Ba Yahude kuma, a turidu minni an uzawwija ibnati min yahudiyyin ya Aba Hanifa? Haba gafata mala, haba malam Abu Hanifa, yanzu ni kake so in ɗauki ɗiyata da hannuna in ba Yahude? Haba Imamu Abu Hanifa, haba, wallahi la uzawwijuha minhu, wallahi malam ba zan bashi ba. In dai ba Yahude ne, wallahi ban bashi ɗiyata. Walau jama'a khisal al-awwalina wal akhirina, ba waɗannan halayen da ka faɗa ba, idan da zai samu halayen mutanen farko da na ƙarshe na kirki, na kirkin farko da na kirkin ƙarshe duk ya haɗa, to ni dai ba ɗiyata ba in dai ba Yahude ne. Ana ganewa? Ni mutum ba Yahude in ba shi ɗiyata, inda yake shiga ba na yake fita ba.
Fakala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce ta'aba an tuzawwija ibnataka min yahudiyyin, yanzu gashi kai ka ki ba da diyarka ga Yahude, wa tunkiru zalika ashaddal inkari, kana kin abin mafi tsananin kiyayya, har kana cewa lau jama'a khisal al-awwalin wal akhirin, ko ba zan bashi ba ko kenan kana tsananin kyamar ba Yahude. Thumma taz'umu lin nasi, sannan ka zagaya kana gaya wa mutane anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah zawwaja ibnataihi kiltaihi ma min yahudiyyin. Yanzu kana gaya wa mutane cewa annabi ya ɗau ‘'ya'yansa biyu ya auren ma ba Yahude Usmanu ko? Ina ji ai kun gane magana. Eh, kai ba za ka yi ba, amma kana zargin annabi yayi kenan, ko ba haka ba? Kana ganin annabi ya aure ma ba Yahude da 'ya'yansa, wannan shine abin da kake faɗi. Daga nan fa'aratin rajula ri'idatun, nan take wata girgiza, wata irin kadawa ta inda aka biyo mai ta bayan gida ko kawai mutumin nan sai ya kada, hantarsa ta kaɗa. Nan take wani wato wani irin tsawa ta kama shi, ya ji wani irin a jikinsa, ya ji gir ya girgiza. Wa ya ce astaghfirullah min qawli su'in qultuhu, ina neman gafara Ubangiji akan munanan magana da na faɗi game da Uthman na Affan. Ina roƙon Allah ya yafe mani, wa atubu ilaihi min firyatin iftaraituha, ina roƙon Allah ya karɓi tubana daga wata ƙage da ƙarya da na ƙirƙira na yi. Ai an gama. Wannan su ne yadda suke kare sahabbai, ba bambami ba hayaniya. Malam, an nuna masa cewa shi ƙaramin ƙwaro ne. Yawa, to kaji, dubi yadda ya maganinsa. Malam, mutane sai a dubi wani mutum mai mutunci ya ce wani ai yana shan giya. Ana ganewa? Mutane da kake ganin su, idan mutum ba dan mutunci ba ne, yana ganin kowa ma haka yake. Eh, wannan ni ba wai labari ake bin ba, duk da akwai nau'in adawa, amma wanda ba ka tsammanin irin wannan magana ta fito bakinsa, ce kaga malam wannan, malam haifan shi ya rantse da girman Allah yana shan wiwi. Ka ji ba? Dan ma bai ce giya ba. Eh, haka malamin Islama, dan dai sai ka soki abin da yake. Eh, kai, idan mutum zai kwana yana cewa kai kaza ne, kai kaza ne, har sai ka ɓata kanka lokaci. Yayi ta yi mana. Wasu mutane, malam, bakar hasada ce da ƙiyayya da bayin Allah. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura walau sha Allahu. Ka basu su ta yi. Eh, ko da ai kamar sahabbai ne, wani ya sha giya, haka ne, ya yi aika aikan da ya musulunta, ana komawa a tono abin da ya yi. To bare wanda kawai siffarsa haka Allah ya yi shi. Da mutum ce ai ka duba bakinsa, da kaga bakinsa, ko kuma ya dubi ɗabi'an malami na magana, shi ai da ka gan shi ai na shan ƙwaya, ba gan yana magana yana haka ba, ai ƙwaya ce. Malamin addini sai ba dan mutunci ba ne. Inna ma ya'rifu al-fadli li ahli al-fadli. Sai wa inda kaga mutum ya san mutuncin mutane, to dama dan mutunci ne. Eh, shi kaga Imamu Abu Hanifa da ya ji wannan yana sukan Usman ibn Affan, ai kaga takakka ya masa, bara ta kai shi, maula ta kai shi, ya je ne ya koya masa hankali. Ko ba haka ba? Yau irin wannan aka rasa. Malam, mutum yana ɗalibinka fa, a daidai in ana zaginka, ana cin mutuncinka, ɗalibinka shi ma yana ƙara gishiri. Da ke galiban dama ɗaliban ba na kirki ne ba, irin abin da ake ce tsintattan mage ne. Galiban ɗaliban haka suke, 'yan neman fassara ne. Wanda ya tafi karatu ba neman ya gane Allah ba, ɗan neman fassara, fassara ce bai iya ba, ya zo ya zauna ya gane fassara, shi ma ya je malinta. To za ka samu wannan ko an ci mutuncin malaminsa ko a jikinsa. Ya ko kamata a ce duk abin da yake taɓa mutuncin malaminka, yana wannan abin na taɓa mutuncinka. Ana ganewa? Haka nan mu'assasa. Yau misali Wannan masallacin da muke karatu, sai ka ji ana sukan masallacin, sai kai shiru. Malam, baka da amfani. Kai ya kamata ka ba masallacin kariya iya abin da za ka iya. Kai, ba masallacin nan ba, wannan santa gaba ɗaya, ai kaza take, kaza take, ce ba haka ba ne. Ina fata an gane wannan, ba haka ba ne. A yi ƙoƙari a hasko ɓangaren alkhairi, a yi magana a kansa. To amma ina, malam, malam, wato duka ka rasa wanda za ka kare. Eh, to kaji, wani lokaci ka ce la ruha liman tunadi. To kaji, mu je gaba, ai mun gama wannan shafi ko? Wa min zalika aidan, yana daga cikin kwamawa nawa Imamu Abu Hanifa, anna ahad al khawariji, ɗaya daga cikin khawarij, eh, masu aƙida kafurta mutane, masu aƙida zagin bayan Allah, khawarij, wa huwa Dhahaku Ashari ko shine Dhahaku Shari, sananne ne. Ja'a ila Abi Hanifa ta zata yaumin, wata rana ya zo wajen Imamu Abu Hanifa, da ƙafarsa ya tako ya zo wajen Imamu Abu Hanifa. Waƙala, eh, irin wannan aƙida da ake faɗi suna aƙida ya Darussalam, Darussalam ake ce ko Darul Islam, wanda suke Niger State, Darussalam ko? Eh, na ji Malam Albani ne taɓa tattauna da su ko aka ce musulunta, wai ce la ilaha illallah. A duk inda kake, inda baka yi hijira ka zo inda suke ba, kai ba musulmi ba ne. Ana ganewa? Haka irin wayannan barin su su yi ƙarfi. To dai na maganar Malam Jafar, wuta tun tana murhu ake mai ake kashe ta. Wallahi malam, yan tatsinan yanzu da ake da su, yan tatsi ne, yan ƙala katon yanzu wanda suka yi modernizing abubuwa, suka zamanantar da shi. Wallahi in ba a tashi da gaske akan aƙidar yan Kala Kato ba, abin da aka yi lokacin Mai Tatsi ne sai sun ce ba a yi komi ba. Ana ganewa? Suna nan sun yi ƙarfi, sun wuce da kake tsammani. To kaji, bare kuma ya magana Shi'a. A lokacin da mutum yana can yana ta faɗa da yan dariƙa, mutum na fama da carbi, na ruwanka da shi? Bai da wani abu banda carbin nan, abin da ya sa gaba kawai carbin nan. Malam, ga masu haɗari nan, yan tatsi ne da yan Shi'a. Ana ganewa? Amma yan ɗariƙa mai haɗarin su? Eh, ai kaga kwanan nan da ta kama su, ba su zo an haɗe da su ba, ana kare mutuncin manzon Allah. Eh, gidan ɗariƙa nawa suka zo aka yi wannan zaman da su? Ai ba yan Izala kaɗai ne ba, wanda ke gwada maka cewa haɗarin su. Amma har gobe malam, ɗan Shi'a in ka taɓa Abdul Jabbar, to lallai ai kaga wani lauya da ke bambami, wani lauya ya fito ɗan Shi'a ne. Ana ganewa irin bambamin da yake yi, domin wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. To kaji, to nan ma an dace da irin wannan mutane, yana zuwa wajen Imamu Abu Hanifa ya ce, "Tub ya Aba Hanifa." Don Allah ka ji, ka tuba ya kai Imamu Abu Hanifa. Faƙala, ya ce, "Min ba a tubu?" To gaya mana abin da zan tuba, faɗa mana abin da ne wanda zan tuba. Faƙala al-khariji, haka ne ko? Wannan mutum ba kawariji ya ce, "Min qaulika bi jawazi tahkimi alladhi jara baina Ali wa Muawiya." Wato na magana ka da ka halatta tahkim, sanya alkali tsakanin Aliyu da Muawiya. Wannan dogon magana ne, kusan duk an sani, duk wanda an karanta hikiba da shi. Ana ganewa? Lokacin da aka yi saɓani tsakanin Imamu Ali da shi ma Imamu Muawiya, an samu wannan matsala. An fahimta? Aka sanya wanda zai zama mai shari'a tsakani, Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As. An gane wannan isa ce sananna. To shine wa'annan Khawarij suka ce ɗora wasu mazaje a matsayin alƙalai kafirci ne. Me yasa? Inil hukumu illa lillah. Ai Allah ya ce ba mai hukunci sai shi. Eh, wanda ga Qur'ani fa, fahkum bainana bil haqq ko wala tattabi'il hawa, ko ba haka ba? Ga aya nan fa. To amma da yake makafi ne, ba sa gani. To don haka kai din ma ya kamata ka tuba. Faƙala lahu Abu Hanifa, sai Imamu Abu Hanifa ya ce, "Ala taqbalu an tunazirani fi hadha al-amr? Shin ba ka yadda mu tattauna da kai ba akan wannan magana na me? Na magana tahkim ko Na sanya alƙalai akan matsalar Aliyu da Muawiya. Faqala al-khariji, wannan mutum khawarij yake cewa bala, aiko na yadda mu tattauna. Me kake so mu tattauna? An kafa tarko ya kama shi. Faqala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce fa in iktalafna fi shay'in mimma natanazaru fihi, idan muna jayayya da kai sai muka yi saɓani akan wata magana, faman yahkumu bainana, to yanzu wa muka aje wanda zai mana hukunci ni da kai? Dole ai akwai alƙali tunda debate za a yi. Faqala al-khariji, sai ya ce hakkin man tasha. Sai wancan mutum ce ni ban da damuwa, duk wanda kaga dama ka ɗora shi ya zama alƙalin ni da kai. Faltafata Abu Hanifata ila rajulin min ashabil khariji. Imamu Abu Hanifa ya duba ɗaya daga cikin almajiran wannan mutum, ana ganewa, ɗaliban da ya zo da su, kada ma'ahu, yana tare da shi. Wa ya ce uhkum bainana fi ma nakhtalifu fihi, kai mun sa ka alƙali, duk abin da muka saba kai ne alƙali, ka gane? Thumma qala lil khariji, sannan ya ce ma wannan bakawariji, ana raditu bi sahibika fa hal tarda bihi anta, ni na yadda da almajirinka, kai ma ka yadda da shi, ko ba haka ba? Ni na yadda da shi, kai ka yadda da shi. Fasurra al-khariji, nan take wannan bakawariji ya ji daɗi, a'a almajirinsa ne ma alƙali. Wa qala na'am, ya ce a to in dai haka ne ni ma na yadda, eh na yadda. Fa qala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce wai haka, amma tir da kai, a tujawwizu tahkima fi ma yashjuru baini wa bainaka, yanzu ka yadda a sanya alƙali tsakanin ni da kai, wa tunkiruhu ala ithnaini min sahabati rasulillahi, kuma kana inkari tsakanin sahabban manzon Allah, wanda alƙalin da aka sa a wancan zama gaba ɗayansu su biyun sahabban manzon Allah ne. Annabi ya mutu yana mai yarda da su. Su hudun da suke wannan magana ba wanda annabi bai yarda da shi ba, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. Amma ni da kai yanzu Allah bai yarda da mu ba, ko ba haka ba? Ba mu da tabbas dan ba mu da dalili. Yanzu ka yarda da abin da mu ni da kai mu sa alƙali, amma can baka yarda ba. Kaga wannan ma kamata ya mai ya kama hanyar gida kawai. Ai akwai dukan da in aka yi, akwai dukan da idan aka yi maka baka sosawa a wurin da kaka ji kunya, sai dai ka shanye shi. In ka shiga kwana sai ka duba ka ga illar da ya maka, sai ka samu ka sosa. Wato wasu mutane Allah ya taimake su, idan ya biyo ta wata hanya kai ka san wannan falala ce ta Allah, ana ganewa, kai ka san falala ce ta Ubangiji. So don haka dai Imamu Abu Hanifa wannan ɗaya ne daga cikin ababe da yake yi. So ina ganin za mu raba karatun biyu insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.